ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Litinin. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1444 da 46, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan uku miladiya ta 2025, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda a yau ma za mu ci gaba da tafsirin aya ta 3 a cikin wannan sura. A kafin mu shiga karatu, muna marabtar bakinmu da suka zo daga Kano, a har tawaga biyu. Akwai tawagar su Malam Anas, akwai kuma tawagar su Komanda Salisu Umar. Muna musu maraba da zuwa, muna kuma fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ba su ladan wannan tattaki, Allah kuma ya sa musu a mizani yadda suka zo lafiya, kuma Allah ya kai su lafiya. Su Malam Anas za su wuce Gombe ko? Daga nan za su wuce Gombe wajen tafsirin dan uwa Dr. Abdullahi Gadon Kaya. Muna fatan Allah ya kai su lafiya kuma ya dawo da su lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Mazinaci baya aure sai da mazinaciya, wato karuwa, aw mushrika, ko wacce take mushrika. Wazaniyatu, haka nan ita ma karuwa, la yankihuha illa zanin aw mushrik, ba mai aurenta sai mazinaci ko mushriki. Wa hurrima zalika ala almu'minin, kuma an haramta wannan akan mu'minai. Wannan ayar, kamar yadda jiya muka fara tafsirinta, tana daga cikin ayoyi masu rikitarwa wajen bayanin ma'anoninsu. A Sheikh Al-Amin Shanqiti yana cewa hiya akthar min as'ab al-ayati tahqiqan, wato tantance fassararta tana daga cikin ayoyi masu wuya sha'ani. Mun yi fassara guda biyu. Fassarar farko, malaman da suka fassara azzani da cewa ana nufin azzani ana nufin la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wato mazinaci baya aure sai da mazinaciya, wato karuwa ko kuma mushrika. Wannan tafsirin farko kenan, suka fassara yankihu da ma'anarsa ta aure. Fassara ta biyu kuma wanda suka ce la zani la yankihu ay la yazni, wato mazinaci baya samun abokiyar zina sai mazinaciya yar uwarsa ko kuma mushrika wadda ba ta da addini. Wannan su ne tafsirai guda biyu, kuma kowane tafsiri manyan malamai sun ambace shi, wato sun goyi bayansa. Kowane tafsiri akwai jama'a da dama da suka goyi bayan shi. Tafsiri na farko, wanda shine na buɗe alqur'ani, na buɗe tafsiri na da shi, yana cewa aure ake nufi anan, kuma ayat tana nuna cewa baya halatta ga mutumin da yake da kame kai, ba lalatacce ba, baya halatta gare shi auri wacce ba ta da kaman, wacce ba mai kame kanta ba, wata yar kwalta wadda wata ke lalatacciya. Wato wa hurrima zalika, wato zalika nikah ala almu'minin, an haramta yin irin wannan aure Akan muminai. Yadda namiji ba zai auri macen da ba ta da kamun kai ba, aka haramta masa wacce aka santa cewa tana bin maza, haka nan shi ma ita ma mace aka haramta mata ta auri namijin da ta san yana bin mata. To wannan shine fassara ta farko, kuma ita ce fassarar da Az-Zajjaj ya ambata, ita ce fassarar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya ƙarfafa, da almajirinsa Ibn al-Qayyim, da Sheikh Abdurrahman Ibn Nasir as-Sa'di, da almajirinsa Sheikh Ibn Uthaymeen. Kuma an ruwaito ta daga magabata da dama. Akwai ruwayar Abdullahi dan Abbas da ta daidai da wannan fassarar. Hakan nan akwai ruwayar almajirinsa Mujahid wadda ta daidai da wannan fassarar. Akwai ruwayar Sa'id ibn Jubair wanda ita ma tana daidai da wannan fassarar, da Ata ibn Abi Rabah, da Al-Hasan al-Basri, da Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi, da malamai da dama waɗanda suka goyi bayan wannan fassarar. A waɗanda suka yi fassarar farko, kamar yadda ajiya karatu ya bayyana mana, suna ganin cewa idan aka fassara ta da aure za a samu iskali, musamman tunda aka ambaci mushrik da mushrika. In aka ce la yankihu illa zanin aw la yankihu illa zaniyatu, la zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, in aka ce mazinaci ba zai auri wata ba sai wadda take mazinaciya ko mushrika, kaga kamar an nuna ayat ta halatta mutumin da yake mazinaci ya auri mushrika, wato musulmi wanda yake aikata zina, kamar ayat ta halatta masa ya auri mushrika, ko kuma matar da take aikata zina, kamar ayat ta halatta mata ta auri miji mushriki, tunda an ce wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Suka ce to kaga in aka fassara shi da aure, ayar za ta ba da wata ƙofa kuma ta cewa an halatta namiji musulmi dan yana mazinaci ya auri mushrika, ko mace musulma dan tana mazinaciya ta auri mushriki, wanda kuma an san wannan haramun ne qat'an. Ayoyi da dama sun haramta wannan. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minatun khairun min mushrika walau a'jabatkum. Sannan ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Saboda Allah subhanahu wata'ala kat ya haramtawa mu'minai maza su auri mata mushrikai, haka nan ya haramtawa mata mu'minai su auri maza mushrikai. Hakanan Allah ce wala tumsiku bi isamil kawafir, kada ku riƙe igiyar auren mata kafirai. Saboda ka ayoyi da yawa sun nuna haramci. To ya za mu yi mai ce wannan ayar a fassara farko kamar tana nuna halacci? Suka ce to shi yasa suka fassara ta da cewa azzani la yankihu illa zaniyatan, cewa ma'anarsa la yazni illa bi zaniyatin, wazaniyatu la yankihuha ay la yazni biha illa zanin aw mushrik. Ce wannan shine abin da yasa suka zaɓi wannan fassara. Sannan kuma suka ce ayoyi da dama a cikin Alkur'ani suna nuna cewa an yadda a yi aure ko da kuwa matar da za a aura din ba ta da kame kai. Allah subhanahu wata'ala cewa uhilla lakum ma wara'a zalikum, wannan ya ƙunshi matar da take mai kame kai da wacce ba ta kame kai. Allah ya halatta mana tunda ya faɗi waɗanda ya haramta, babu irin kuma irin ta a ciki. Haka nan da Allah cewa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum, ku aurar da marasa aure daga cikin ku, ku aurar da marasa aure, suka ce ya ƙunshi waɗanda suke kamammu da wanda ma ba su kamammu ba. Saboda haka da ire-iren wannan suka ce wannan yake nuna cewa fassarar waccan da suka yi ita ce daidai. Amma Sheikhul Islam, kamar yadda jiya muka fara magana cewa ya naƙashe waɗannan matsaloli, inda muka ce za mu rairayo maganarsa, ya yi magana a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa a wajen shafi 5, ina da mujalladi na 15 ne, ya yi wajen shafi 5 yana magana akan wannan. To amma za mu a mujalladi na 23, shafi na 113 zuwa 117, za mu dunkule maganganunsa. Na farko yake cewa a Alƙur'ani babu inda aka yi amfani da lafazin nikah yake nufin kawai aure, abin nan afuwan, yake nufin kawai saduwa ba tare da ma'anar aure ta shiga ba. Duk inda lafazin nikah ya zo Alƙur'ani, to za ga cewa yana nufin al'aqd, ko da kuwa maganar tarewa ta shiga cikin ma'anar auren, tunda daman aure ana yin shi ne saboda a tare.
Yace saboda haka kaga bai kamata a fitar da wannan ma daga sauran ire-irensa ba, lafuzzan da aka yi amfani da su alqur'ani. Ce la yankihu illa zaniyatan, ana nufin al-aqd, ana nufin ɗaura aure. Duk da cewa wannan maganar Zajjaj ce ya ɗauka, kuma Sheikh Al-Amin Shanqiti ya yi masa wato ta'aqqubi akan wannan, inda shi yake cewa ai akwai inda aka yi amfani da kalmar nikah kuma ana nufin tarewa, inda ya kawo ayar da take cewa fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Idan miji ya saki matarsa saki na uku, bata halatta gare shi ba har sai ta auri wani mijin ba shi ba, sannan iya sake ta take da damar ta koma gurin mijinta na farko. Yace to kaga hatta tankiha a nan ba ana nufin ɗaura aure kadai ba, ana nufin tarewarta, ana nufin tarewa. Yace to kaga a nan ba nikah din ake nufi ba, tarewar ake nufi. Sannan ya kawo wasu abiyat daga cikin abin da ya karfafi ma'anar, yace saboda hadisin hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailataki, ce kaga tarewa ake nufi kenan da hatta tankiha zawjan ghaira. Sannan ya kawo wasu abiyat na Larabawa waɗanda suke nuna cewa sukan yi amfani da kalmar annikah suna nufin kuma tariya, wato saduwa da mace. To abinda ya kamata a lura da shi shine hatta faɗar Allah subhanahu wataala da yace hatta tankiha zawjan ghaira, baya nufin tarewa kaɗai ba tare da aure ba. Ai auren shine farkon abin da yake kasancewa kafin a tare. Kuma dukkan matar da aka yi mata saki uku sannan ta je ta yi wani aure na je kana yi ka, amma aka samu kyakkyawar tarewa, wanda ba za ta halatta ba, ba za ta halatta ba. Misali ta yi auren mutu'a, auren mutu'a ba zai halatta ta ga mijinta na farko ba, ko kuma a yi auren abin nan, aure na at-tahlil, a samu wani wanda za a yi jinga da shi akan ya aure ta, ta tare, sannan ya sake ta, ta koma gurin mijinta na farko. Shi ma wannan auren ba zai halatta ta ga mijinta na farko ba. Ashe kaga ba tarewar kadai ake nufi ba, ana buƙatar al-aqdus sahih, a samu ɗaurin aure wanda yake sahihi. In ba sahihi bane to wannan ba zai halatta matar da aka saki uku ba ga mijinta na farko. Saura kaga magana Ibn Taymiyyah dai tana nan cewa tanki haɗin tana nufin ɗaurin aure ingantacce, kuma daman shi ɗaurin aure sabab ne, abinda zai biyo bayansa shine tarewar miji da matarsa. Sannan Ibn Taymiyyah yake cewa in aka duba dalilin da ya saukar da wannan ayar saboda shi fatawa ce sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masa, shine Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi. Fatawa ce zo ya gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga wata mata sun saba zaman daduro da shi a lokacin jahiliya, amma shi yanzu ya musulunta, amma ta biyo shi tana neman sa da lalata, zai iya aurenta? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ansa masa tambayarsa ba har sau uku. Sai daga baya aya ta sauka, ita ce wannan ayar da Allah subhanahu wataala ya ce az-zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin. Annabi ya kirawo shi ya karanta masa wannan ayar, ce to kaga wannan shine sababin saukar ayar. Sababin saukar aya kuma shine buƙatar ayi aure, ba kawai buƙatar saduwa ba, buƙatar aure. To kuma ba zai yiwu ba a ce sababin saukar aya bai shiga cikin ma'anar aya ba, ya zanto sun yi hannun riga kenan. Aya tana magana akan wani abu daban, sababinta kuma yana magana akan wani abu daban, wanda wannan ba wani malami da ya taɓa faɗar haka. Sannan abu na uku, Ibn Taymiyyah yake cewa har ila yau in kai fassarar da su masu fassara ta biyu suka yi na cewa azzani la yankihu ay la yazni illa bi zaniyatin aw mushrika, yace wannan tahsilul hasil ne, ai kowa ya san haka. Kace mai zina baya zina sai da mazinaciya, mazinaciya ba ta zina sai da mazinaci. Wani ai kowa ya san wannan, babu wani abu sabo da aka zo da shi wanda kuma bai kamata a ce haka ma'anonin Alkur'ani suke tafiya ba. Kaga ba da labarin abinda babu wata fa'ida a cikinsa, babu wata fa'ida a cikinsa. Kamar yace cewa kamar ka ce al'akilu la ya'kulu illa ma'kulan wal ma'kulu la ya'kuluhu illa akilun, ce bai kai kenan. Kaga ya zama abin da ya kamata a tsabtace Alkur'ani daga irin wannan ma'ana. Duk da cewa Sheikh Al-Amin Shanqiti yayi masa itiradi da cewa to ai Abdullahi dan Abbas Yana daga cikin waɗanda aka ruwaito sun fassara ayar da wannan ma'anar. Kuma Abdullahi dan Abbas ya fi ƙarfin a ce ya jingina wa Alƙur'ani wata ma'ana da bata dace da shi ba, musamman ma kasancewarsa wato ya samu tagomashin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya masa, Allahumma allimhu at-ta'wil, Allahumma faqihu fi din wa allimhu at-ta'wil. Ce to kaga ba zai yi ba a ce kamar sa ya ɗauki fassarar da bata dace a jingina ta ga Alƙur'ani ba. Sannan ana maganar harshen Larabci ne, shi kam ai ya tashi cikin Larabci ko Larabawa waɗanda suke gangariya, ba Ƙuraishi ne, sannan kuma a lokacin Larabcin bai lalace ba. Saboda haka kaga in ana magana a harshen Larabci ne ba za a abin nan ba. Duk da cewa Abdullahi dan Abbas, kamar da jiya muka faɗa, yana da wata ruwayar da ta dace da tafsirin shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da waɗanda suke tare da shi. Saboda haka in an yi hujja da shi a nan, to za a samu kuma akasin wannan tafsirin daga Abdullahi dan Abbas da ya saba ma wannan. Sannan abu na huɗu, Ibn Taymiyyah yake cewa fadar Allah subhanahu wataala da ya ce az-zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikan. Idan muka ce ana nufin zina, wato mazinaci baya zina sai da mazinaciya, ya ce wannan ma kuma ai idan muka lura akwai sanda mazinaci zai yi zina da wanda ba mazinaciya ba, zai iya yi wa zina da wanda ba mazinaciya ba, kamar misali ya tilasta mata, wanda aka tilasta mata aka yi mata faɗe ba a kiranta mazinaciya. Ita kuma ayat ta ce la yazni la yankihu illa zaniyatan, in ka ce la yazni illa bi zaniyatin, to ga wata wadda ba mazinaciya ba kuma ya zina da ita. Kaga ayar ta samu fa'anar ta samu tangarda. Sannan ita ma za a iya samun wata wadda za ta samu wani ta tilasta shi, ta sa wasu ƙatti su riƙe makami, ko dai ya lalata da ita ko su kashe shi, da zamana an masa barazana da rayuwarsa. To kaga a nan shi ma ba ka kiran shi mazinaci, saboda shi ma mukrah ne, wanda aka tilasta ne. To kaga ashe in ka fassara shi da wazaniyatu la yankihuha ay la yazni biha illa zani, to ga wani yayi zina da azzaniya amma kuma ba za a kirawo shi zani ba. Sannan abu na biyar, Ibn Taymiyyah yake cewa a ayar ba za a ce wai tana magana akan haramta zina ba, domin haramcin zina wani abu ne da musulmi sun daɗe da saninsa, sun daɗe da saninsa kafin wannan ayar. Akwai ayoyi da suka zo a wasu surori wanda aka saukar a Makka. Wannan sura ce madaniya, sura ce madaniya, shekara ta huɗu, wasu ce ta biyar, wasu ce ta shida aka saukar da ita. To amma akwai muna da su cikin suratul An'am, a cikin suratul Isra, Allah subhanahu wataala yayi maganar haramcin zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wannan sura ce makkiya. Haka nan a cikin suratul Furqan Allah subhanahu wataala yake cewa walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun. Kaga ita ma sura ce makkiya. Ashe musulmi sun riga sun san cewa daman an haramta zina. Kaga ƙarshen ayar ya zo da cewa hurrima zalika ay wa hurrima zina alal mu'minin, zai zama kamar tahsilul hasil ne, abu ne da sun riga sun san shi, a kuma ce musu an haramta musu shi, dama ai kuma sun san haramun ne tun kafin wannan lokacin. Sabanin a fassara ta biyu ne, a fassarar ta farko da muka fara da ita cewa la yankihu ana nufin al'aqd, wato daura aure, ba zai auri matar da take mazinaciya ba, ko mu'mina kamammiya ba za ta auri mazinaci ba. Kaga wannan wani hukunci ne sabo, za a iya cewa hurrima zalika ay zalika nikah ala almu'minin, an haramta irin wannan aure ga mu'mini. Kaga sabuwar ma'ana ce wacce take ba su san hukuncin ada ba, musamman ma idan muka dubi asalin dalilin saukar ayar. Sannan kuma abu na shida yake cewa da Allah ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Ambatar mushrik da mushrika a cikin wannan ayar yana nuna cewa ba wai kawai ana maganar zina ba ne. Tunda ana maganar zina da wanda yake musulmi da wanda yake take mushrika, da wanda ya zina sunan shi zani, ba sai an kira wanda mushrika ba. Wannan taksimin zai zama ba ya da fa'ida, domin in ya zama na musulmi in yayi zina sunan shi mazinaci, Mushriki in yayi zina sunan sa mazinaci. To me amfanin a ce au mushrik ko au mushrika? Zai zama ba da fa'ida, tunda azani zani sawa'un kana mushrikan aw ghayra mushrik, duk sunan shi mazinaci. Saboda haka zai zama akwai ambatan wani lafazi wanda zai zama hashu ne, wanda yunazzahu kalamullahi azza wa jalla an, ba za a jingina wa Allah irin wannan ba. Sannan abu na bakwai yake cewa idan muka lura a ayar farko, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda, wato aya ta biyu kenan, ayar da ta gabaci wannan, zaka ga a karar ai ta nuna haramcin zina, tunda har ma an sanya haddi, an san an ambaci haddi ga wanda aka samu yayi wannan laifi, an ce fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda. To kaga kuma a dawo a sake aya ta biyu ita ma ta sake bayanin haramci, kaga zai zama kamar ana magana ne kuma ana sake maimaita ta a lokaci guda a wuri guda, wanda wannan ba usulubin Alqur'ani ba ne. To sannan yayi ta'aliki akan waɗanda suke cewa ita wannan ayar mansukhiya ce, an soke ta da ayar wa ankihul ayama minkum, wanda ita ma tana cikin wannan suratul Nur, za mu zo kanta aya ta 32. Yace wannan magana da'ifun jiddan, magana ce mai rauni ƙwarai da gaske, magana ce mai rauni ƙwarai da gaske. Saboda me? Saboda yana cewa shi wannan haramcin ai saboda wata sifa ce arida, wata sifa ce da ta samu ta faru ga ita matar aka haramta aurenta. Waccan kuma ayar tana magana ne akan a aurar da marasa aure, amma bata faɗi sifofin wanda za a aura da wanda ba za a aura ba. Ita ayar ba wannan take magana ba, magana take akan umarni ne cewa a aurar da waɗanda ba su da aure. Ba tana maganar waye kamata a aura ko yaushe ne ya kamata ka auri mace ba, ba wannan take magana ba. Yace da Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, matar da take cikin ihrami ai kaga ba za a ɗaura mata aure ba, dole sai ta fita daga ihrami. Haka nan matar da take idda, an sake ta tana idda ko tana takaba, kaga ita ma ba za ka ce a daura mata aure ba ko a aure ta sai ta gama wannan. To haka nan ita ma wannan sifa ce arida, wata sifa ce ta bujuro akan ta ta cewa an same ta da laifin wannan, ba za a aure ta ba sai ta tuba. Ai da ma abin da suke nufi cewa in tana cikin wannan kwamacala bai halatta aure ta da wannan kwamacala ba. Ya kamata in har mutum yana son ya aure ta to a tabbatar ta tuba ta daina. To kaga daidai yake da matar da take cikin idda a ce ka a aure ta har sai ta gama idda, ko matar da take cikin ihrami aka ce ka a daura aurenta har sai ta sauke ihramin ta, ta gama hajjinta ko umararta. To kaga wannan ba za ka ce wa ankihul ayama ta shafe wannan hukuncin ba. To haka shi ma wannan hukunci, shi yasa ya ce wannan hukuncin yana da rauni ƙwarai da gaske. Hadisin cewa mutumin da ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna imra'ati la taruddu yada lamisin, hadisin Abdullahi dan Abbas, cewa matata ba ta mayar da hannun mai tabawa, da zai kawo hannunsa dan ya taba ta, ba ta mayar da hannunsa, ba ta tura hannunsa ba, wanda wasu suka ɗauke shi akan cewa tana ba da kanta ga wasu maza, a haka suka fassara hadisin. To shine Ibn Taymiyyah ya fara da cewa da farko dai hadisin malamai sun raunana shi, kuma a jiya da muka yi magana a kansa mun faɗi cewa Nasa'i ya fitar da shi amma ya raunana shi. Haka nan Yahya ibn Sa'id al-Qattan shi ma ya raunana shi da cewa hadisi ne mursal. Haka nan Abubakar ibn al-Arabi shi ma ya ce hadisi ne bai tabbata ba. Haka nan gabaninsa Al-Qasim ibn Sallam Abu Ubaid shi ma ya ce hadisun ne la yasbut, bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam Ahmad yana cewa hadisin munkar, hadisi ne munkar. Shi yasa Ibn Taymiyyah shi ma sai ya fara da wannan ansar cewa hadisin la taruddu yada lamis hadisi ne wanda yake malamai sun raunana shi kamar Nasa'i da Ahmad, saboda haka fala taqumu bihi hujja fi mu'aradati alkitabi was sunnah, ba zai yiwu a kafa hujja da shi ba wajen a yi mu'aradar littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yayi abin nan ta malinta ce walau sahha, ko da ma ya inganta, ko da ma ya inganta, to ba daidai ba ne a fassara la taruddu yada lamisin da cewa tana neman maza ko tana zina. Yace wannan ta kanta fassarar fassara ce mai rauni, domin allamis ce akai la ya la taruddu yada lamis, ba ce akai tana abin nan ba. Akwai ya ce akwai wasu mutane, akwai wasu mata da zaka samu za su zama ba su da kame kai, amma ba wai yana nufin cewa suna lalata ba.
Ba su da kame kai, za a gansu suna cakuɗuwa da maza, za a gansu suna wasu harkoki, amma a ɗabi'arsu kuma ba sa irin wannan fajircin. Ya ce to irin wannan lokacin da mutumin da ya zo ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam maganar ta, Annabi ya nuna ya rabu da ita, da ya nuna shi yana son ta ba zai iya rabu da ita, Annabi ya ce istamti biha, ku ci gaba da zama a haka. Ce to kaga a nan ba za a ce ya tabbatar da shi akan ya ci gaba da zama da matar da take karuwa ba. Sannan ya ce har ila yau inda muka ɗauki kalmar lams, al-lams da mulamasa, idan ana nufin saduwa da ita to ba a kawo mata kaidin hannu, ba a sa kalma yadu a tare da ita. Aula masu mun nisa, wace aula masu mun nisa bi aidikum ba. Saura kalmar yad tana nuna cewa lamsu ɗin nan haƙiƙanin abin da ake nufi kenan shine tabawar, kamar yadda Allah ke cewa law nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Kaga falamasuhu bi aydihim ana nufin tabawa da hannu, da za mu saukar musu da alqur'ani wani littafi a cikin takarda su taba da hannunsu. Kaga lamasa ta zo amma kuma an yi mata kaidi da tabawa da hannu. To haka nan ma ce la taruddu yada lamisin, saboda haka fassara shi da ma'anar cewa tana karuwanci, ya ce wannan shi ma ba daidai ba ne. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana daga cikin waɗanda suka goyi bayan fatawar malamin sa ƙwarai da gaske. A cikin littafin sa Igasatul Lahfan yayi doguwar magana inda a ciki yake nuna cewa halin zina hali ne wanda yake da muni ƙwarai da gaske. Har yake cewa walamma kana hadha halu zina kana qariban lishirki fi kitabillahi azza wajalla. A jiya mun yi maganar irin girman sha'anin zina, shi yasa Allah subhanahu wataala yake hada haramcin ta da haramcin kisan kai, da muka ambaci ayoyi biyu da suke magana akan wannan. To haka da yake cewa tana kusa wajen girman sha'ani da shirka da Allah subhanahu wataala, babba ce daga cikin kaba'ira. Yace to wannan aya magana mafi inganci ta malamai aya ce muhkama, aya ce wanda hukuncinta yana nan, babu wani abin da aka canza na hukuncinta. Lam yansakha shay'un, ba abin da ya shafe wannan ayar. Wa hiya mushtamilatun ala khabarin wa tahrim, aya ce da ta ƙunshi ba da labari kuma ta ƙunshi haramci, wato labari ne amma kuma yana kunshe da ma'anar haramtawa. Walam ya'ti man idda'a naskhaha bi hujjatin albatta, duk wani wanda ya taba da'awar cewa mansukhiya ce bai kawo wata hujja kakkarfa ba. Yace wallazi ashkala minha ala kathirin minan nasi wadihun bihamdillahi ta'ala, abin da ya rikitar da mutane da dama masu tafsiri a game da ita, ya ce shi a gurinsa abu ne wanda yake a sarari, ba wani abu da shi ya rikita shi. Fa innahum ashkala alaihim, abin da ya daure musu kai a cikin ayar, azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, hal huwa khabarun aw nahyun aw ibaha, labari da ake bayarwa ko ku a hani ake yi ko ku halattawa ce. To wannan shine suka kasa tantancewa, labari ne ake bayarwa, azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, kaga wannan ma a hal a waki yana nuna cewa ba haka ba ne, tunda ana samun wanda yake tantirin lalatacce amma kuma matarsa mutumiyar kirki. Saboda haka kaga ba labari ba ne, tunda labari ne to za a samu abin da ya saba wannan labarin. To hani ne, in hani ne to zai zama kamar kenan an yarje ma wanda aka hana ya auri wata, an yarje masa kenan ya auri wacce take mushrika, wanda kuma suka ce wannan akwai iskali. Ko ibaha halacci ne. Fa inna hadha khabaran qad ra'ayna kathiran min az-zunati yankiha afifa, wa in kana khabaran, idan aka ce labari ne, ya ce to mun ga da dama daga cikin wato maza waɗanda suke masu kame, mata masu kame kai, mun ga mazinata da yawa suna auren mace mai kamun kai. Muna ga wannan wani lokaci ma kamar yadda abin da yake faɗa al'alusi a cikin littafin Sarihul Ma'ani, yake cewa yadda ma suka gani wani lokaci su waɗannan lalatattun sun fi kowa wato Kaffa kaffa wajen wacce za su aura, saboda su suka san tsiyar duniyar da suke rayuwa a cikinta. Saboda haka sai kaga sun fi kowa guje ma wani wanda aka dan taba mutuncinta ko aka ban ba da labari akan ta, kai hatta ba ita ba ma, ko da wata wadda take da dangantaka da gidan, za ga cewa sun ƙi yarda su aure ta. Ce mun ga waɗannan da yawa, in ji Alusi, kamar yadda yake cikin Ruhul Ma'ani. To shine nan yake cewa wa in kana nahyan fa yakunu qad naha zani an yatazawwaja illa bi zaniyatin aw mushrika, fa yakunu nahyan lahu an nikahil mu'minat al afaif. Idan kuma aka ce hani ne, to kamar an ce duk mutumin da yake mazinaci ne kai ya auri wata, an haramta masa ya auri wata sai wacce ke mazinaciya ko mushrika, amma bai halatta ya auri wacce mai kame kai ba. To shi ma wannan ya zama musu iskali, domin suna ganin kamar ga ayoyi nan da suke nuna cewa wa uhilla lakum ma wara zalikum, da za a ce an haramta masa. Wa ibahatan lahu fi nikahil mushrikati waz zawani, kuma sai zanto a daidai lokacin kuma an haramta, an halatta mishi ya auri mata waɗanda suke masu mushrikai ko masu zina. To shi ne ya ce wallahu subhanahu wata'ala lam yurid zalika qat'an. Yace to amma duka waɗannan abubuwan da suke ta faɗa ba su Allah yake nufi ba. Falamma ashkala alaihim zalika talabu lil ayati wajhan yasihu hamluha alaihi. Yayin da suka kasa gano yaya al'amarin yake, sai suka yi ta binciken ma'anar da za su ba wa ayar. Wasu daga cikin malamai, ya ce wasu daga cikin malamai sun ce ana nufin alwatu shine saduwa, kamar yadda muka yi bayani a cikin a fassarar da ta gabata. To shi ne Ibn Qayyim ya ce wannan fassara ba ta yi ba, kuma bai kamata a jingina irin wannan fassara zuwa ga maganar Allah subhanahu wata'ala ba, a ce azzani la yazni illa bi zaniya, ce wace fa'ida ce take cikin ba da irin wannan labari. To su kansu yake cewa yayin da jamhur suka ga cewa wannan fassarar ta zama ba ta da ma'ana, sai suka bijire mata, yadda shi Ibn Qayyim yake cewa a'radu anha. Sannan kuma ya ce wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa ayar, duk da cewa lafazinta lafazi ne am, ya ƙunshi dukkan wani mai zina da dukkan wata mai mazinaciya, amma kuma ma'anarsa ma'ana ce khas, lafzun am ne lakin urida bihi al-khusus, ana nufin waɗannan da abin ya shafa, wato wani mutum ne da wata mata, su Allah yake magana akan su, ba ana nufin kowa da kowa ba. Wato suka ɗauki ayar suka ɗabbaƙa ta akan shi wannan da yake tambaya kawai, da wanda ake ba da ansa, da wanda yake tambaya akan ta ake bashi ansa akan wannan, ce su kaɗai abin ya shafa, wato Marsad ibn Abi Marsad da kuma ita wannan mata Anak, su kaɗai abin ya shafa. Yayin da ya musulunta ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, Annabi ya ce kai ya aure ta. To kaga wannan ma fasidul ma'ana ne, wannan hamlin, duk da wasu daga cikin malamai sun ambaci haka, amma ma'ana ce ba ta da kyau. Saboda me? Saboda in ka ce ayar su take nufi, shi dai Marsad ibn Abi Marsad ya musulunta, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya tuba daga wannan abin da da yake yi lokacin yana jahiliya, duk ya bari. A ce kuma aya ta sauka tana nufin shine azzani din, kaga ba zai yi ba ka sifanta shi da cewa kuma azzani. Tana ce ta azzani, in ka ce azzani ana nufin su waɗannan mutane shine azzani din kenan. Maimakon ya zama lafazin ta ne khas, abin da lafazin ta'am kuma ma'anar ta'am ce, tana nufin duka kowane mazinaci ma, ba wai ana magana ne akan shi wannan mutum kaɗai ba. Abinda shi wannan sahabi zai amfana daga wannan ayar shine ya gane cewa haramun ne yayi wannan auren, ya fasa yi. Amma kalmar azani ba za ta gaskata a kansa ba, domin duk wanda yake laifi ya tuba ya daina, to ba a ci gaba da kiran shi da sunan mai wannan laifin. Barawo ne ya taɓa sata, an hukunta shi, ya tuba ya daina, ya zama mutumin kirki, ba za a ci gaba da kiran shi asariqu ba, ba a ci gaba da kiran sa abin nan ba. Saboda haka ɗaukan ayar a takaita ta akan su waɗanda abin ya shafa, wannan shi ma ba daidai ba ne. Wasu suka ce mansuka ce, ita ma Ibn Qayyim ya ce ba haka ba ne, ya ce wannan maganar ma tafi kowace ɓaci. To shi ne sai ce to in aka ce to meye ma'anar ayar, sai ya ce ma'anarta wallahu a'lam annal mutazawwija, wanda duk zai aure, umira an yatazawwaja al-muhsana al-afifa. To ana bashi umarnin in ya tashi aure ya auri matar da take kamammiya, Wato mai kamun kai wacce ke kammalalliya. Wa inna ma ubiha lahu nikahu almar'ati bi hadha shart, an halatta masa ya aure mace, amma fa ta zanto ta cika wannan sharadi, ta zamanto mace ce kamammiya. Kama zakara zalika subhanahu fi suratay nisa'i wal ma'ida, ce kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan sharadin a sura guda biyu, suratul nisa'i da suratul ma'ida. A cikin suratul nisa Allah ce: man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati fa bima malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat. Kaga fa man lam yastati minkum tawlan, wanda bai samu dukiyar da zai auri matan da take muhsanat almu'minat, matar da take almuhsanat, katangaggu kamammu mu'minai ba, to ya nemi bayi, ya nemi baiwa ya aura. Ce to kaga a nan Allah subhanahu wataala yayi maganar, ya sa sharadin al-ihsan, ta zama mata ce kame kanta wacce ke kawwamammiya. Sannan a cikin suratul ma'ida da Allah subhanahu wataala yake cewa: wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun wal muhsanatu minal mu'minat. Allah ce da mata waɗanda suke an halatta muku mata waɗanda suke katangaggu, kamammu, shiryayyu. To kaga ya ce wannan sharadi ne aka sa wa duk wani wanda zai aure, ya tabbata wacce zai aura mace ce wacce ke da kamun kai. Wal hukmu al mu'allaq ala ash-shart yantafi inda intifa'ihi. Duk sanda aka alakanta wani hukunci da wani sharadi, to duk sanda aka rasa sharadin, shi ma hukuncin ya kau kenan. Sharadin an rataye hukuncin yin aure da cewa ta zanto matar da za a aura ta kirki, in an ta zan ba ta kirki bace, wannan halaccin yin auren ya kau. Wal ibahatu qad ulliqat ala shart al ihsan, fa idha intafa al ihsan intafat al ibahatu al mashrutatu lah mashrutatu bihi. Da zarar aka rasa wannan kamewar, to shikenan wannan halaccin yin auren ko halaccin auren nashi ya kau. Fal mutazawwij, to wanda ya tashi yin aure, imma an yaltazima hukm Allah wa shar'ahu alladhi shar'ahu ala lisani rasulih, ko dai ya yadda da wannan hukuncin da Allah ya shar'anta, ya yadda zai bi hukuncin shari'ar Allah wanda Allah subhanahu wataala ya shar'anta, haka nan manzansa ya shar'anta, aw la yaltazimuhu, ko ya ce ba zai bi ba. Fa in lam yaltazimuhu, in ya ce ba zai bi ba, ya tattara ya watsar, ya ce bai yadda ba, fa huwa mushrikun la yarda bi nikahi illa man huwa mushrikun mithlu. To wanda zai zama mushriki ne, ba wanda ya zai yadda ya aure shi sai wanda yake mushriki dan uwansa, wato sai wacce take mushrika yar uwarsa, tunda har ya ce yayi watsi da hukuncin Allah, ya ce bai yarda da shi ba, ta zama mushriki. To kaga kenan wanda za ta aure shi sai dai yar uwarsa mushrika, amma ba wacce take mai kame kai ba. Wa in iltazamahu, in kuma ya yarda cewa shari'ar Allah ce, bai karyata ba, amma kuma sai ya je ya saba, sai ya auri wacce ba wadda take mai kame kai ba, lam yasihha nikahu, to aurensa bai yi ba, ya zama fa yakunu zaniyan, kaga ya koma mazinaci. Anan Ibn Qayyim ya hada wannan dan kalmar zanin aw mushrik ta fito, ko zaniya aw mushrika, wato ko dai wanda yake ya ki yarda da hukuncin Allah, kaga ya zama mushriki, shine zai yarda da wannan auren, ko kuma wacce take, ko kuma wanda yake ya yarda da hukuncin Allah amma kuma ba zai bi ba, to in aka yi auren suka zauna a haka ya zama mazinaci. Wannan shine abin da shi Ibn Qayyim, duk da cewa na ga Shankiti yana cewa a nan kamar maganar Ibn Qayyim tana buɗe ƙofa, kamar ya ce an halattawa musulmi ya auri wacce ke mushrika, wanda ni ban fahimci haka a cikin maganarsa ba. Da cewa maganar da shi Shankiti ya wa ta'liqi ita ce wanda ya Azadil Ma'ad. Azadil Ma'ad din ma kuma na duba ban ga inda maganar Ibn Qayyim ta nuna haka ba. Saboda haka ya ce to kaga a nan hikimar a haramta auren macen da take ba kamammiya ba abu ne a fili, hikima ce a sarari. Saboda me? Saboda mace firash na farko dai darajar mutum kansa, a ce yana auren matar da take ballagaza karuwa, shi ma darajarsa ba ta dace da wannan ba. Domin duk inda aka tashi zagin shi a da can, in suna son su kai ƙarshe wajen zagin mutum sai a ce da shi ya zauji qahba. Qahba ita ce albaghi, ya mijin karuwa.
Da mijin karuwa, to an kure wajen a gaya masa bakar magana. Sai aka ce to musulmi ko an haramta muku irin wannan aure, kar ku ce za ku je ku yi wannan aure. To sannan yake cewa daga cikin abin da zai ƙara fito maka da hikimar haramcin wannan, kuma ka fahimci cewa wannan bai dace shari'a ta ƙyale ba, bai dace a ce shari'a ta ƙyale mutanen ƙwarai, mace ta ƙwarai, abin mutum na ƙwarai ya je aure macen banza ba, ko macen banza ta aure namijin banza, macen ƙwarai ta aure namijin banza. Yace anna hadhihi aljinaya min almar'a ta'udu bi fasadi alfirash wa fasadi an-nasab. Idan ya zanto matar ita ce ta banza, ya je ya auro ta, to za ta bata masa gidansa na aure, za ta bata masa gidansa na aure, za ta lalata nasabar da take cikin gidansa. Domin me? Domin za ta kawo masa ‘ya'yan da ba nashi ba, wataƙila ta gauraya da nashi, ya zanto wasu daga cikin ‘ya'yan da suke dangantuwa da shi ba ‘ya'yansa ba ne, wanda abubuwa da yawa kuma za su faru a kan wannan, ya tarattaba alaiha ashiya. Daga ciki akwai almahramiyya. Duk wanda ya taso da ƙannansa mata da abin nan, kaga maharramai ne. To amma aka shigo da wani wanda yake bako, kaga ya shigo da wani wanda ba maharami ba, ya shiga cikin waɗanda ba maharramansa ba, amma kuma saboda an shigo da shi ya gauraye, kaga an samu maharamiya inda babu ita. Sannan kuma abin da ya shafi miras, abin da ya shafi miras, gado, tunda nasaba da zarar an danganta shi zuwa ga ubansa zai ci gadon ubansa, alhalin kuma ba ya da gado a cikin gidan. Kuma shi ma in ya mutu ubansa zai ci gadonsa ko ƴan uwansa su ci gadonsa, tare da cewa ba ubansa ba ne, su ba ƴan uwansa ba ne. Kaga nan ma an samu rikicewar abin nan. Tana yi wa wanda ya yi cikin aka kawo shi nan ya zama yana da wata ƴa, ya je gidan can ya nemi ƴar waccan gidan kuma. Kaga nan ma an ƙara samun kuma wata ɓarnar. Saboda haka ashe akwai ɓarna da yawa wanda ya kamata a ce shari'a ta toshe wannan tun kafin ta faru. Wannan ta ɓangaren matar kenan. Yace wa zina yufdi ila ikhtilat al-miyah wa ishtibah al-ansab, fa min mahasin ash-shari'a tahrim an-nikah az-zaniya hatta tatuba wa tastabri. Saboda haka yana daga cikin mahasin na shari'a, wato abin da ya shafi kyawawan abubuwa da shari'a ta zo da shi, a ce shari'a ta haramta irin wannan aure. Sannan ta ɓangaren shi, in ya zanto shi ɓangarensa shine lalataccen, ya zama da shine lalataccen, shine wato mazinacin. In ya auri wacce take afifa, to za ta zama asira a gurinsa, za ta zama kamar yayi garkuwa da ita, zai zama shi ke da faɗa a kanta, shi ke da iko da ita. To a ce kuma wani wanda yake fasiki ya mai da wata wacce ke mutumiyar kirki a ƙarƙashinsa yana jujjuya ta yadda yake so, akwai haɗari, akwai haɗari ƙwarai da gaske. Kuma ba za ta iya ƙoƙari yadda za ta iya ƙwata kanta ba saboda kasancewarsa namiji, ita kuma kasancewar ta mace. To Shankiti duk da cewa maganganunsa suna ɗan nuna ya fi karkata zuwa ga maganar masu cewa ana nufin abin nan, ana nufin zinar, ba ana nufin aure ba. To amma shi da kansa, kamar yadda muka ce, ya ce wannan aya tana daga cikin ayoyi masu wahalar sha'ani. Ya ce duk yadda ka so ka fassara ta, to sai ka ɗan yi wani abu da yake da alaƙa da ta'assub, wato ka markwaɗa wata ma'ana wadda watakila ba haka ya kamata ba. To shi ne ƙarshe sai ya tafi akan cewa lafazin annikah lafazi ne mushtarak, kuma haka ne, yana daga cikin alfazul mushtaraka, tana zuwa da wannan ma'anar, tana zuwa da wannan ma'anar. To ya ce to kuma inda Ibnu Taymiyya ya kaito daga sauran malamai cewa alfazul mushtaraka ana iya ɗaukan su akan duka ma'anonin su. To a nan sai wani tawili ya ce shi kansa tawilin bai kwanta masa a rai ba, amma dai shi yana ganin shi ne kawai abin da zai iya faɗa, shi ne ya zama na duka ma'anonin guda biyu, da ma'anar ɗaurin aure da ma'anar abin nan saduwa, duk ta haɗu a cikin ayar. Sai ya zama na inda aka ce azani la yankihu illa zaniyatan, ana nufin auren. Illa zaniyatan aw mushrika, nan kuma ana nufin saduwa, saboda kai ya zama ya halatta auren abin nan. Wa zaniyatu la yankihuha, nan ana nufin auren.
Zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, nan kuma ana nufin saduwar. An kula yadda ya harhaɗa abubuwan duka ya to shi ne ya ce wa hadha huwa naw'u ta'assuf alladhi asharna lahu wal ilmu inda Allah ta'ala. To amma ni na fi gamsuwa da ra'ayin masu cewa azzani din ana yankihu ana nufin aure. Yankihu la yankihu illa zaniyatan, ba zai auri wata ba sai wacce ke mazinaciya, ba zinar ake nufi ba. Saboda haka abin da yake al'ammul aghlab al-fasiq al-khabith, yadda wasu suke faɗa kamar Ibn Ashur ya ishara zuwa ga wannan cewa al-fasiq al-khabith wanda yake ya kai matuƙa ga lalacewa, ya kai ya zama tantirin ɗan iska, to ya fi sanya aure tantirin iska irinsa, saboda zai fi sake sakewa ba ta dame shi ba. Ita ma kuma ta fi son ta samu ɗan iska saboda zai fi ba ta dama ita ba ta saki. Ce to shi yana ganin kamar Ibn Ashur yana ganin wannan kamar ana faɗar tamhidi ne na a gaya wa mumini, a nuna wa mumini cewa kakka yadda ka zama haka. Ya ɗauki abin daga babin tashri'i, kamar faɗakarwa ce ake wa muminai cewa kada ku yadda ku yi ɗabi'a irin ta tantirin ɗan iska. Kana muminin ka mutumin ƙwarai ka hauro ce ba mutumin kirki ba. Ai ba kowa yake irin sai waɗanda suka kai wata gaya, tunda har lafazin azzani din, kalmar azzani din ce duk wanda kaga har ya kai ana kiran shi da wannan sunan kuma ya cancanci wannan sunan, to ba ƙaramin tantiri ba ne, tunda wani abu ne wanda yana da wahalar tabbatarwa. To amma shi har an tabbatar hakan yake, kaga alama ce da take cewa ya kai gaya, ya kai matuƙa wajen sifantuwa da wannan sifa mara kyau, har ta kai ta bayyana gare shi, har ta kai ma ana iya kiran shi da wannan suna. Wannan Abu Zahra a cikin littafin Zahratu Tafasir shi ma ya ishara zuwa ga wannan. To amma cewa ba tashri'i ba ne, wannan abin dubawa ne. Saboda me? Saboda ƙarshe Allah ce wa hurrima zalika 'ala almu'minin. Kalmar wa hurrima tahrim ne, tahrim kuma shari'a ce. Tahrim shari'a ce, ba wai kawai jan hankali ba ne, a'a doka ce. Doka ce Ubangiji subhanahu wataala ya kafa wa mu'minai cewa kada a sami irin wannan, domin ana son duka wani wanda yake ganin abin da ake ba daidai ba, idan ba zai iya hanawa ba, to kada ya kasance tare da masu yi. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Kakku zauna tare da su, innakum idhan mithluhum. In kuma kuka zauna tare da su, tare da cewa suna kutsawa cikin ayoyin Allah, to kuma kun zama su. Kaga shari'a ba ta yarda ka zauna tare da wanda yake abubuwan da ba daidai ba. To kuma babu zama na shakuwa kamar zaman aure. Idan ya zanto zama ne wanda yake watakila na majalisa, aka ce kakka zauna gurin da ka san ana saba wa Allah, in ba hanawa za ka yi ba, to kakka zauna gurin. In kuma ka zauna kai ma ka zama daidai da masu yi. To ina kuma ga wanda zai shaƙu da zamana ana kwana a tashi tare, a yi zuriya tare, a yi komai tare, kaga wannan ya fi muni. Su ce to tunda har Allah subhanahu wataala ya hana a zauna da mutumin banza, zaman da za a yi shi na wasu 'yan awanni a watse, wataƙila ba za a sake yi ba, wataƙila sai wasu kwanaki ma a sake zamu a abin nan. To ina kuma ga wanda zai zauna da wata wadda take ba ta da kamun kai, kuma zama na dindindin mutuka raba, ko wata ta zauna da wani wanda baya da kamun kai, zama na dindindin mutuka raba. Ce wannan yafi muni. Larabawa suna cewa almustami'u sharikul muktab, wanda zai zauna ana yi da wani, ana gibar wani, shi kuma kawai ba da shi ba shi yake baya sa baki, amma kunnensa tar ya kasa kunne yana ji. To shi ma kamar duk da shi ba su da bambanci. Kuma a lahira irin waɗannan duka tarin su ake yi gaba ɗaya, kamar da Allah ke cewa ihshurul ladina zalamu wa azwajuhum wa kanu ya'budun. Ku tattaro waɗanda suka yi zalunci da su da ire-irensu, da duk waɗanda suke ire-irensu, da duk abin da suke bautawa. To kaga idan ya kasance ana son ka guje wa gurin da yake mara kyau, idza marru bil lagwi marru kiram, Wa idza alladhina la yashhaduna az-zura wa idza marru bil laghwi marru kirama. Ba sa halartar wurin da ake badala, sannan kuma in sun wuce gurin da ake yasasshiyar magana ko kuma yasasshen aiki, sukan wuce suna masu mutunta kansu, ba za su tsaya a gurin a tattauna wata magana tare da su ba. To shi yasa wasu daga cikin malamai suka tafi akan bawa ma'anar ayat cewa a nan Allah subhanahu wataala yana faɗar ɗabi'a ce ta mutanen da suke na banza. Za ga cewa sun fi son sauri na banza kamar yadda mutanen kirki suke gujewa mutanen banza. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan wannan, kamar Al-Qaffal, kamar Zamakhshari, Ar-Razi, Al-Baydawi, Abu Sa'ud, Ash-Shawkani. A ƙarshe Allah ce wa hurrima zalika 'alal mu'minin, an haramta wannan ga mu'minai. Saka wannan jumla ce sarihiya da take nuna cewa haramun ne wanda yake mumini ya auri matar da ta san cewa ba ta da kamun kai, tana biye-biye, haramun ne akan sai aure ta. Wanda duk ba zai ji wannan magana ba sai dai wanda yake daman can fasiki ne shi ma irin ta, ko kuwa mushriki ne wanda dama addinin baya kansa. Amma wanda yake da imani, to imaninsa zai masa katanga, zai hana shi aukawa cikin irin wannan. Domin kamalul iman wa haqiqatul iman yamna'u zalika, yana hana aukawa cikin irin wannan. In kaga mutum ya hauka cikin irin wannan hani, to akwai raunin imani tare da shi. Shi yasa yazo a cikin hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazni zani wa huwa hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai yi zina ba lokacin da yake zina yana mumini, sai an cire masa imanin da yake fatan samun lada da shi, yake fatan kuɓuta daga wutar jahannama, sai an cire masa shi daga cikin zuciya. Ko da aslul iman yana nan a cikin zuciyarsa, amma imanin da yake sa masa jin yana son ya samu lada a wajen ubangijinsa, ya kuɓuta daga kamun ubangijinsa, sai ya rabu da shi. To shine zai iya fadawa cikin wannan laifin. Saboda haka wannan dalili ne karara wanda yake nuna haramcin a auri matar da take karuwanci har sai ta tuba. Haka nan a aurarwa da wanda yake zuwa yake neman karuwai har sai idan ya tuba. Idan ba su tuba ba, to haramun ne a aurar musu ko a aure irinsu, domin gudun kada a ɓata wato zurriya, a ɓata nasaba, kamar yadda Sha'abi yake cewa man zawwaja karimatahu min fasiq faqad qata'a rahimaha. Wanda duk ya aurar da yarsa ta cikinsa ga wani fasiki, to ya yanke zumuncinta. Saboda haka akwai cutarwa ƙwarai da gaske miji ya auri a matar da take karuwa, ko karuwa abin nan, ko mata kamammiya ta auri mutum da yake bin karuwai. Wannan haramun ne da nassin Alkur'ani. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.